Ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na farko yake cewa, malam, menene matsayin adashe a shari'ar musulunci?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Adashe ya halatta a shari'ar musulunci inda ba an shigo da wani abu na haramun a ciki ba. Domin ko dai ya zama ajiya ka bayar ko kuma aro ka bayar. Idan ana tarawa ne, duk lokacin da ka sawa 10 misali za ka ɗauka, kuma abin da kake bayarwa shi ake tara maka ka ɗauka, kaga ya zama ajiya ka bayar. Idan kuma ana haɗa wani ne sai ya je kai wa wani, a bawa, a haɗa mutum ɗaya a bashi ya je kashe, in lokacin na wannan ma zo a sake haɗa ka, kaman aro kuka bawa juna. So wannan ya halatta. Kawai abu ɗaya ne, shi wanda yake uwar adashin ya zama ba a bashi komai in dai zai shiga adashin. Amma in bai zai shiga adashin ba, to ya halatta a bashi ladan tara wannan adashin da yake da kuma rarraba da yake. Amma in zai shiga adashin, to shi ma kaga ya ba da rance, kuma an ɗan ƙara masa, kaga ya zama ƙarbun jarra naf'an, ya zama rance da ya ja amfani, sai ya zama riba. Wannan kawai shine ƙa'ida, amma adashe ba laifi. Wani yana tambaya cewa wahawa ɗin nan da muke ta wuri har biyu ne, wahawa bi malin ko wahawa bi wajhin aw bi malin jari. To ya ce wa huwa ne ko wahawa? So ai duk yawanci karanta da muke a littattafan fiqh za ga wahawa ne in dai a farko ya zo. Me yasa? Saboda Laraba suna cewa wa huwa, kuma suna cewa wa huwa, kuma suna cewa wahawa, duka biyu ana faɗa. Akwai ƙira'a ma da take cewa wahawa din a Qur'ani ma, amma galibi Qur'ani huwa huwa wa huwa wa huwa. To tunda duka ana faɗa a larabci, shi kuma mai waƙe idan ya zo zai duba wanne ne zai dace da baitinsa yadda bai zai karye ba. Tunda galibi baituttukan nan baharul rajas ne, mustaf'ilun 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 ne, mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun. So da kaga na farko yana da wasali, na biyu kuma ɗauri ne. To in ya ce wa huwa sai baitin ya karye. Wa huwa bi wajhin aw bi malin, baitin ya kare. So da zai ce wahawa wahawa, kaga ya daure ha'un din kenan. Saboda haka ya halatta a ce wa huwa ko wahawa, amma dai a nan a irin wa'annan baituttukan to wahawan ake cewa saboda baitin karye karye idan an yi wa ha'un din damma.
Wanda yake cewa, malam, ya halatta mutum musulmi ya yi fatar Allah ya ɗauki ran shi a wani gari da yake so ya mutu a can? Ya ce misali kamar Madina, ya yi fatan Allah ya sa in rayuwarsa ta zo ƙarshe Allah ya ɗauki ransa a garin Madina ko Makka ko makamancin haka.
To ya halatta ma, saboda falalan waɗannan garuruwan. Manzala sama ce man istada an yamuta fil Madinati falyaf'al ko falyamut wa inni sa'akun lahu shafi'an aw shahidan yawm al-qiyamah. Duk wanda ya samu dama ya mutu a Madina ya mutu, saboda zan kasance mai masa shaida ko mai ceton sa ranar alkiyama. Suka ga ruwan Makka da Madina, mutuwa a cikin su ai falala ne, ko Madina ma ballantana Makka. So idan mutum ya addu'a ya ce ya Allah in ka tashi ɗaukar raina ka ɗauki raina a Makka ko a Madina, ai bai laifi ba, ai bai laifi ba. Allah ji kan Dr. Aminuddin, Dr. Aminuddin na Kano. Wani karatunsa ya yi maganan kaman hira haka kawai. Wani abu ne da ake yi irin sai a sa mutum a wulbairo, bayan ya rasu fa wasu garuruwan sai a sa shi a abun nan, me ake cewa abu ne, kura a Kano, me ake cewa abun, amalanke, sai a sa shi a amalanke ana kai gawansa makabarta. Kaga wannan ba daraja gawan. To shine yana ta faɗa akan wannan abun, yana ce wannan bai kamata ba, ya ce ni in na mutu kada ku kai ni wannan wuri. Ni in na mutu, ya ce sai a cikin maganganunsa sai ce shi Allah ya sa ya mutu a Makka ma ko a Madina. Kuma sai Allah ta'ala ya ɗauki ransa a Makka, sai ya rasu a Makka ne. So kaga fata ne yake kuma Allah ya biya masa bukatansa. So don kai burin Allah ya ɗauki ranka a wani gari wanda yake mai daraja kamar wannan garuruwan, babu laifi. Amma kaga in duk garuruwan iri ɗaya ne, ai ba amfanin ma ka ce ka mutu a wuri kaza. Sai dai idan kana zaune a garuruwan da ba musulmi da yawa, to ba za ka so ka mutu a wannan garin ba, za ka so ka mutu a garuruwan da akwai musulmi da yawa saboda maganan sallan gawa da sauransu. Na'am.
Ya ce malam, an ce matar da ta mutu wajen haihuwa ta yi shahada. Ya ce to malam, idan haihuwan ba na sunna ba ne fa?
To akwai haihuwan da ba na sunna ba ne? Ga mutane akwai kakare. Haihuwan ma da wata ta sunna. O dan ne yake so ya ce.
Wato dan da ba, wato idan dan ba na sunna ba ne kenan yake so ya ce ba. Ai na ɗauka zai hana mutane samun shahadan nan ne, ya da abin da ne. Haka ma yana son. To ai malam, shari'a idan ta zo ta faɗi falalanta, to kai bara ka zo ka ce za ka yi wani kakkarewa kana ta tattarewa. Misali, mutum zai iya yin laifi, sai Allah ya jarrabe shi da wani abu, wani ciwo, kuma sai ya zama sababin kafaran wannan laifin. Yanzu ka kaddara ɗan shege ne, to ita ba musulma ba ne? An ce ya ita wanda ta mutu, misali ka kaddara da wanda ta mutu a naƙudan nan tana sata, sai ta zo ta naƙuda sai ta rasu, sai ka ce ba za ta samu wannan shahadan saboda tana sata? Allah zai iya gafarta mata zafin naƙudan kawai, Allah zai iya gafarta mata wannan laifi. To ballantana a ce zina ta yi, misali a ce ta yi zina ne, shi sai ta zo tana naƙuda sai ta mutu, to sai ka ce Allah bai zai karɓi shahadanta ba? Akwai wani zafin naƙuda, ƙila nishi ɗaya da ta yi wannan mai zafin, Allah ya yafe mata wannan laifin zina, ko da ɗan shege ta haifa, ko da ɗan shege. Akwai wani kuma ta haife shi ɗin kuma ya zo ya amfani a duniya, ya zama malami mai karantar da al'umma, ko mai kuɗi mai amfana al'umma, ko shugaba adali. Kaga ba cewa aka yi ɗan shegen shi kenan shine shegen ba, kawai shi Allah ya yi hanyarsa ta wannan, ya zo ta wannan ɓangaren ne. Saboda haka ko karuwa ne tana haifuwa ta mutu, ba za ka ce Allah bai zai karɓi sha, bai zai bata shahadan ba, matuƙar musulma ce, ko karuwa ce. Akwai wani Allah ya yafe mata, Allah ghafurur rahim ne. Kila inda kai ne ba za ka yafe mata ba, amma Allah kuma ya ce sabaqar rahmati ghadabi, Allah rahmarsa ta riga yi fushinsa, ba irin ka ba ne. Saboda haka zai iya yafe mata kuma ya karɓi shahadan ta din. Ba karuwa ne ta shayar da kare ba kuma ta shiga aljanna, ko kuma ta hadisin ne, karuwa ba ta shayar da kare kawai ba, karen ma kaga kare ba dabba ce ta alheri ba, amma kuma ta shiga aljanna da sababin wannan. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i, daga ciki akwai wanda suka ce wai motar su ce ko aka ƙwace a hanyar Zaria, to an kama direban an kulle shi da yaran motar, suna roƙon addu'a malam, Allah ya sa wato Allah ya warware matsalar. Wannan kuma ya ruwa takarda yake cewa, malam, ina son a min addu'a Allah ya bani dukiya irin ta Alhaji Sallau Gidado da aiki irin nashi da ikhlasi. Kuma don Allah malam, menene takaitaccen labarinsa? Daga ƙarshe kuma wani shawara malam zaka bani game da hakan? Allah ya saka malam da alkhairi.
To wanda ya nemi addu'a Allah biya masa bukatun suna alkhairi. Shi ma wannan da ya nemi Allah ya bashi dukiya irin ta Sallau Gidado, Allah ya bashi da kuma hali irin nasa. Sallau Gidado shine Alai Sallau Gidado mutumin Mabalwa ne, kuma yana da gida a nan gari, yana da shi a Abuja. Bawan Allah ne mutumin kirki, tun da ya rasu ba laifi a faɗi alkhairansa. Domin wannan ni ya tina ya kama wani kurji ne ma ina ji ya tono mini shi na rasuwansa. A cikin masu kuɗi gaskiya da wuya ake samun irinsa. Alai Sallau Gidado lokacin da ya rasu za a masa sallah a Central Mosque na Abuja. Limamin Abuja ya ce shi abun koyi ne ga masu kuɗi da kuma talakawa. Limamin Abuja wanda ya rasu, Malam Musa, ya ce a wajen masu kuɗi za su yi koyi da shi wajen gina addini, taimakon addini, masallatai da ya giggina da taimaka. Kusan Alai Sallau Gidado ba abin da za ka kawo masa na addini bai yi shi ba, yana da wuya, yana da wahala. Ya gina masallatai da yawa kuma ba son a sani, ko godiya ba son ka masa. Ya taimaki mutane da jari, sai da ya rasu sai wanda ya zo ya ce ai ni ma yana ya ban miliyan 5 ne jari, wanda ya ce ya ban kaza, ne ya ce ya ban kaza. Yana raba abinci tireloli. A shekaran da ya rasu, lokacin kuɗi shinkafa tana arha, tana arha 6,000 da wani abu, ko bai kai ba ma ina ji, amma miliyan 19 aka yi lissafin abin da shinkafan da ya saya ya raba a garin nan kawai, banda Abuja da sauran garuruwa. Shi ne wanda ya fara sa karatunmu a Rediyo Gotel, 400,000 ya biya a lokacin, shekaru dewa shi ne fara sa karatu na farko na tafsirinmu a Rediyo Gotel. Kuma lokacin da wasu Larabawa suka zo za su yi wa malamai bita a nan, za su yi musu bita na yadda za su yi da'awa su karantar da mutane, shi ma shekarun sun ja. Alaihi salatu da shi ya ɗauki nauyin su komai da komai har suka bar ƙasar nan.
Suka bar garin nan. A lokacin ba zan manta ba, tun daga saukansu a Kano ni na je na tare su. Hotel ɗin da ya fi kowanne tsada na Attahiri lokacin, ba hotel sama da shi, ya sauke su a nuri. Ya sauke mu gaba ɗaya, biya mana jirgi duka, muka tafi Abuja, muna jiran sauran su zo. Sauran za su sauka a Kano, ya sake biya min jirgi na tafi Kano, na je na taro wa'annan mutane Larabawan, muka sake zuwa ya sauke mu kuma a Sheraton a Abuja, hotel mai tsada. Yace saboda hotel ne wanda ƙasashen waje duk ana sauka a wuri. Muka zo muka sauka, muka karya da safe, muka ce nawa ne kuɗin, aka ce Alai Sallo ya riga biya, maƙudin kuɗi ne. Muka zo muka sauka a Abuja da Larabawan gaba ɗayansu sun zo, za mu shigo nan Yola a yi karatun, sai aka fara harkan Boko Haram. Sai ya zama na ana ta kakkama mutane, babu security, an fara operation a abun nan a Maiduguri da kuma Bauchi. So da haka duk abubuwa an ganka da gemu ma tashin hankali ne. Akwai wanda suka min waya ma suka ce duk Allah kan na dawo ko kuma na aske gemu na kafin na dawo, ga halin da ake ciki. Wasu da yawa sun aske gemun su. To sai da abin nan kwamishina na 'yan sanda a lokacin da director na SSS da 'yan uwa suka je suka tambaye, suka ce a'a, ba za a yi wannan karatun ba, ba za a yi ba saboda babu abin nan zaman lafiya. Su kuma Laraba nan suka shiga intanet suka duba, suka ga babu Boko Haram a Adamawa kwata-kwata. Saboda haka suka ce su za su zo su yi karatunsu. Babu a daga Yobe, Borno, Bauchi, Kano a lokacin ake wannan rikicin, suka ce za su zo. To a lokacin dai karin ja kissa yadda aka yi suka shigo, lokacin Nyako ne yake mulki, Allah ya saka masa da alkhairi. Na kira Malam Abdullahi Balalau, na ce ga halin da ake ciki, gwamna ne kawai zai iya ba da izinin su shigo. Malam Abdullahi Balalau ya ce to ka bani zuwa magariba. Ya je ya samu Nyako, Nyako ya ce su shigo. Kuma muka ce to za mu sauke su a abun nan a da a gidan Alayhi Sallo gida ɗaya. Muka ce saboda security bai kamata a sauke su a gidan ba tun daga halin da ake ciki, a gwamnan house ya kamata a sauke su. Na sake kiran shugaba Malam Abdullahi Balalau, ya ce to gashi muna so a sauke su a gwamnan house. Ya ce to ban gaya masa maganar masauki ba, amma ka bani zuwa isha. Ya sake komawa ya gaya Nyako, Nyako ya ce a zo a sauke su a gwamnan house. To abun mamakin shine Sallo Gida shatan jirgi ya ɗauka daga Abuja, shata gaba ɗaya jirgin, domin a kawo mu nan a yi wannan karatu. Lokacin da wanda aka ba ya yi ya ɗauki jirgin ya min waya ya gaya mini gashi gashi, na ce babu jirgi mai zuwa Yola ne? Ce akwai jirage biyu masu zuwa Yola, akwai lokacin IRS da Arik. Sai na kira shi na ce masa ga jirgi, akwai jirgi, za mu iya hawa jirgin fasinja, wannan abun ya yi yawa. Sai ce haba ku malamai matsalan ku kenan, me za yi da kuɗi, me za yi da kuɗi? Ya ce yanzu yadda ake maganan Boko Haram ɗin nan, ka je ka sauka da jajayen mutanen nan a airport a jirgin fasinja, ai sai a walakanta ku. Ga yadda za ku zo ku sauka a cikin mutunci a private flight. Haka muka zo muka sauka a wannan jirgin a garin nan. Muka zo muka samu akwai yan uwa da suka zo taron mu, muna sauka mutum ya fi 30 jami'an tsaro da waye suka zo suka kewaye jirgin, suka ce ba su san da ya aka yi, daga ina muke, kaza kaza. Sai ya ce musu bakin gwamna ne. Sai aka ce a to shikenan, a buɗe ta can ɓangare, aka buɗe BIP muka fita. Su lage da shi ɗau nauyin wannan karatun har aka gama shi. In an ce za a dinga gaya muku alkhairansa, abubuwan da ya dinga yi na alkhairi, to gaskiya suna da yawa. To shine limamin Abuja ya ce to masu kuɗi za su yi koyi da shi wajen taimakon addinin Allah, su kuma talakawa su yi koyi da shi wajen jam'i, samun jam'i. Sallar gida da Abuja da nan ko ina an san shi baya sallah sai a masallaci jam'i. Kuma idan yau a unguwansu, masallacin unguwan da yake aka yi sallah bai samu jam'i ba, to mota yake hawa ya kama yawo a gari yana neman inda zai samu jam'i. Masallacin da ba a yi sallah ba ko azar ko la'asar ko asuba ko wani abin nan, haka yake yi. Shi yasa ma shi yi sallan asuba a gidansa baya fitowa ofis sai ƙarfe 12:30. A masallacin kusa da ofis ɗinsa ana sallah ƙarfe 1, to zai zo ya zauna a masallacin sai an yi sallan azahar ƙarfe 1 kafin sannan ya je shiga ofis ɗinsa. Kar ma ya zo ya kama wasu bincike bincike kan ya ankara ya zama an yi sallah. Kuma da asar za ka same shi a wurin, ka je magariba akwai masallacin da yake sallah Abuja, in yayi magariba in dai ana karatu a masallatan, duk da kuɗin da yake da shi zai yi sallah a masallacin, sannan kuma ya jira a yi karatun ya yi isha kafin ya dawo.
Yi magariba sai ya isha yake dawo. Mun sani Bin Mas'ud shi ya gina ta, karatu kyauta, annama balwa kyauta ake ba a biya. Bayan ya gina tan, ya ba ta gidan mai, ya ba ta jarin block, ya ba ta jarin siminti da tifa, ya ce bai san abun da hali zai ba, kada ya mutu a samu matsala, ko yaushe zai iya rasuwa. Muka ce muna so mu gina Islamic Center a lokacin, muka mara bayani, muka mara bayani. Muna tashi aure ya ce yana da fili a nan Yola, ya kira abun nan, ya ce rayuwa ba a sani ba, kada mu jinkirta zuwa gobe ko jibi ya zama ba mu ba ne. Ya kira yaronsa, maza maza a je a nuna mana filin. Take aka tashi aka je aka nuna filin. So irin wannan bawan Allah samun su a duniya kaɗan ne, kaɗan ne. Saboda haka Ubangiji ta ya sa ba mai nisan kwana ne sosai ba. So wasu ba su san shi ba, amma wasu su san shi, ko mutuwarsa ta girgiza mu ƙwarai da gaske, saboda taimakon addini da yake da mun sani ma balo kam ai famfo ya dinga yi duk gida 40, ya yi famfo ya sauke musu inji mai tura musu ruwa, ya je gida 40 ya yi famfo ya sauke musu inji, kamar gwamnati haka ya dinga musu. So duk masu kuɗi da irin wannan bawan Allah ne da an ji daɗi, Allah ya da an huta. Shi yasa wannan da ya kawo maganansa, a gaskiya jiki na yi sanyi ƙwarai da gaske, jiki na yi sanyi. Ya yi jinya kafin ya rasu. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa rama a cikin kabarinsa. Allah ya yawaita mana irinsu. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu. ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطأ والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان مسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. Akwai bawan Allah da ya rasu a Bauchi, Malam Muktar, wanda wane ga Dr. Mansur Isa Yelwa, kun san shi. Ya rasu ɗazun na masa sallah bayan sallar la'asar a masallacin Gwallaga. Muna fatan shi ma Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya yi masa rahama. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu وسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب من الدنس. Akwai matar Dr. Saliu Barau Jalingo, ita ma ta rasu, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها وسع مدخلها غسله وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.